الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ‘Yan uwa mahalarta wannan taro, ne muku sallama ta addinin Musulunci, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Gaskiya inda ba dan sai an yi ta'aliki ba, da ana iya cewa jawaban da malam ya gabatar gaskiya sun wadatar, kawai sai dai mu ce Allah ya saka da alkhairi. Kuma gaskiya wannan makala da ya gabatar ya fitar da abubuwa masu dama, musamman ma abin da ya danganci aikin haɗa hoto na bidiyo da makamantansu, da yadda za a tace, da yadda za a gyara, da yadda al'amuran za su tafi don al'umma su gani kuma su amfana. Malam, Allah ya saka da alkhairi. Kuma muna godiya ga ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna da ta ba da damar shirya irin waɗannan tarurruka, suna da matuƙar muhimmanci. Allah subhanahu wata'ala ya samu dace. Ni kawai inda zan ɗan fi mai da hankali na ba maganar yadda bidiyo ke tsaruwa ba, da yadda ake editing, da yadda ake ƙara brightness, da yadda ake, a'a, ba shine zan fi mai da hankali ba. Ni zan fi mai da hankali ne a wajen ƙa'idojin rubutu, ƙa'idojin rubutu na Hausa. In ka yi rubutu, to ya kamata wanda duk zai karanta, fahimtar da ke cikin zuciyarka ya kamata ce ita ce fahimtar da ke tare da shi. Amma da zaran ka saba abin, sai ka ga da wuya wani ya fahimci inda ka dosa. Kila sai ya maimaita, ya ƙara maimaita, ya ƙara, sannan ya gane inda aka nufa. To kuma ba shine aka sani ga ka'idar magana ba. Da zarar an yi ta sau ɗaya kawai ta isa, an wuce, maimakon a ce sai an yi ta maimaitawa sannan. Allah ya samu dace. Mu yi ƙoƙari mu sani cewa shi rubutun Hausa, menene ma rubutu? Rubutu shine wasu hanyoyi ne da ake ana amfani da wasu baƙaƙe ko da wasu irin zane daban-daban domin su wakilci magana. In aka zana wani abu kaza, aka ɗan ƙyat aka zana, kana kallo, to ka san wannan abun yana wakiltar abu kaza ne. Don haka inda ba za a faɗa da baki ba, sai dai a yi a rubuce, to ana iya gane cewa ga abin da yake nufi. Ban sani ba ko za a iya gaya mun me ake nufi da wannan. A'a, ba rubutun China ba ne. Ina son masu kyamara sai su ɗan ɗauke shi don mu gani. Ni an ka rubuta nan? Eh, ba good morning ko? To na faɗa da baki na misali, ba rubutu ne ba, amma kai ka gane abin da nake nufi, haka ne? Good. Idan na ce haka fa? Shi kuma fa wannan? An fahimci abin da ake nufi? Ina ganin da shi da na saman duk kusa abu ɗaya ne ko? To amma ban san wannan ba, yana yiwa ya bambanta. Shi kuma wanga fa ya yake? Ba ɗaya ba ne? Allah ya sa mu dace. Duk lokacin da mutum zai yi rubutu, to ya yi rubutun da zarar an kalla za a iya karantawa. Amma bari in ɗauko wannan, wani yare ne, ban sani ba ƙila ko za a iya gane abin da yake. Gashi nan an ɗauka? Good. To bari in karanta shi a yadda yake. Jib inz an ekan a cik in irgi. Yare ne ko? Akramakallahu. Ban sani ba ko da Allah akwai wanda zai iya gane yaren nan. Jib iz, jib iz, an ji? Jib iz anj ekan ochik inj irgi. Na ganin da wuya a samu wanda zai fahimci shi, ko ba haka ba? Amma gaskiya abin da ya faru, Hausa ce, ba wani yare ba ne. Duk wannan abin da na rubuta Hausa ce. Babban abin da zai kawo mana matsala, an raba inda ba a rabawa, kuma an haɗa inda ba a haɗawa a ƙa'idar rubutun Hausa. Bari in rubuta na ƙwarai ɗin, sai shi ma sai a gano.
Dala karanta min wanda dai iya karatu.
Jibi zan je Kano a cikin jirgi.
Da Allah ɗan ƙara maimaitawa.
Jibi zan je Kano a cikin jirgi.
To shine wannan abin da na rubuta a sama. An gane? Shine wannan abin da na rubuta a sama. Menene matsalar? Matsalar ita ce an haɗa abin da ba a haɗawa, kuma an raba abin da bai kamata a raba ba, sai abin ya koma gwaranci. An gane? Sai ya koma barkata. Don haka cikin rubutunmu da muke, musamman mu 'yan midiya, dole ne mu san ƙa'idojin haɗa rubutu da kuma ƙa'idojin rabawa. Idan ba mu yi haka ba, to sai mun je mun rubuta jibi'in an ji ekan a cik in ji irgi, sai ka ga babu ma'ana. Amma abin da na rubuta, jibi zan je Kano a cikin jirgi. Bari in ba shugaba ya ɗan duba. Akramakallahu, Allah ya taimaka, Allah ya saka da alkhairi. Akwai waɗansu 'yan abubuwa da nake son don Allah mu ƙara kulawa da su. An gane? Akwai kalmomi da na ce ba a haɗawa, akwai kuma waɗanda ba a raba su, kamar kalmar baba. Akramakallahu, to alhamdulillah, Allah ya sa mu dace. To mu lura, baba, an gane, ba a raba ta, a haɗe take, kalma ɗaya ce. An gane? To sai muka samu kalmar korewa a cikinta, ma'ana ba baba ba. An gane abin? Ai kaga duk ba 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 ba, duk da su aka haɗa jimlar, ba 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 ba. An gane? To idan ka ka'idar rubutun shine ba, wannan kalmar ta korewa ita kadai ake rubuta wannan ba ɗin. Sannan sai ka ɗauki sunan baban sai ka sa shi ma shi kadai, sannan ba ɗin ƙarshe shi ma shi kadai, ba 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 ba. An gane? To da zarar ka game su, kai ƙoƙari kake son ka sanar da mutane cewa ba baba ba ne yayi wani abu, amma da zarar ka haɗe waɗannan abubuwa sai ya koma baba baba. An gane? Kana haɗe su, baba baba zai koma. To in ka zo kana sai ka rubuta mutane baba baba, kaga baba baba ya kai baba? Eh jama'a, fari fari ya kai fari? Wato fari fari ba fari ba ne ko? To ba baba ba shine rubutun, sai ka sa ba daban, sai ka sa sunan baba, sai kuma ka sa ba a ƙarshe. Amma da zaran ka haɗe su guri guda zai koma baba baba. Allah ya sauka. Akwai abu na gaba da nake son mu kiyaye, kalmar wakilin suna da kuma aikatau a cikin jimla. Misali, kana son ka ce Ali ya fi wane, ya ɗin nan daban ake rubuta shi, ba a taɓa haɗa shi da komai. Sannan sai ka faɗa ka sa aikatau ɗin gefe, sai ka ce Aisha ta fi Halima kyawu. Ta fi, an gane? Ta ɗin nan wakilin suna ne, duk da wasu malamai sun kira shi da mafayyaciya. Yanzu ba darasin aji muke yi ba, amma wannan ta ɗin da kuma fi ɗin nan raba su ake yi. Wannan ya nuna ita ɗin nan ta ɗara, ta fi. Amma da zaran ka haɗe su, to sai ya koma ko dai tafi ko kuma tafi na taɓa hannu. An gane maganar? Saboda haka ba a haɗe irin waɗannan, raba su ake yi. Ko ta yi, Aisha ta yi abinci, ta daban, yi daban. Amma in ka haɗe su sai ya koma tayi, tayi, ka taya wani abu, Aisha ta yi tayi. To ba a haɗe su, raba su ake yi su ma. Akwai kuma za a, da yawa ina ganin irin waɗannan misalan ana samun kuskure. In ka rubuta za, sai a ƙara a a kusa, sai a ɗanyi ɗan apostrophe. Ku kalle shi, a ɗaga ta Allah jama'a su gani. An ga za a, an ga za a ɗin nan, an ga za a ɗin nan ko? Kuma da yawa muna rubuta shi haka. Haka ne ko ba haka ba jama'a? To kuskure ne wallahi. A ka'idar rubutun Hausa ba a ɗan yin wannan ɗan wakafin nan na sama, ba a yin shi a jiki. Kawai ana rubutawa ne haka, za daban, a daban. A kalle shi, za a. Saboda haka da zata, zaya, zamu, zasu, zami, to za daban, ta daban, za daban, ka daban, za daban, su daban. Don Allah mu yi ƙoƙari mu riƙe wannan abun. Za su, an gane, malamai za su, za su, ba a taɓa haɗe su, raba su ake yi, za daban, su daban. Zaya, zami, zamu, zaku, zata, za a, don raba su ake yi, ba a haɗe su. Allah ya samu dace. Sannan Sannan akwai wani abu kuma da nake son shi ma mu kiyaye, wato shine kalmar shine, shi daban, ne daban, ba a haɗa su. Wannan kalmar ne ɗin nan ɗirka ake ce mata, ba a taɓa haɗa ta da kowace kalma, cin gashin kanta take yi. Shi ne, ita ce, shi ne, mu ne, su ne, ku ne, shi ne, ni ne. Shi daban, ne daban, ku daban, ne daban, su daban, ne daban. A ƙa'idar rubutu ba a haɗa su. Muna tare da Allah? Sannan ita ce, dama akwai ne, ne yana wakiltar namiji tilo, sannan ce tana wakiltar ta mace tilo, sannan ne yana wakiltar jam'i. An gane? Su ne, su ɗin nan jam'i ne, sai ɗirkar ta koma ne, amma ita mace ce, to da aka ce ake sawa. To in ka rubuta ita ce a haɗe da ita da ce duk aka haɗe su guri guda, to a karatu wani zai karanta itace. To ba itace ba ne, ana nufin wata ita ce ta yi kaza, ba itace kaza ba. An gane? Da haka ita daban, ce daban, ita ce. Allah ya samu dace. Lokacin oho, to da Allah gurin dan abun nan a gurguje ne kawai nake, dan suna da matuƙar muhimmanci wajen rubutu, da yawa ana ganin su. Sannan sai sayarwa da kuma sayarwa. Audu ya sayar ma Isa keke. Audu ya sayar wa Isa keke. An ga wannan sayar daban, wa ɗin nan ita kaɗai tana cin gashin kanta. An gane abun? Amma idan aka ce keke yake sayarwa, an fahimci maganar? To wannan sayarwar gaba ɗaya a dunkule kalma ɗaya ce. Keke yake sayarwa, abinci take sayarwa, an gane ko? Wasiƙa yake rubutawa, duk kalma ɗaya ce, rubutawa. Amma Ibrahim ya rubuta wa Isa wasiƙa, to rubuta daban, wa daban. Don Allah mu kiyaye waɗannan abubuwan, suna da matuƙar amfani, za su taimaka mana wajen abin nan. Sannan sai ga wata kalmar ta cewa, ta cewa, ta daban, ce daban, wa daban. Amma idan ka haɗe su guri guda zai koma tacewa. An tace wani abu, an tace shi, an tankaɗe, an rere. In ka haɗe su, wannan a gurin kalmomi uku ne ka dunkule suka sa suka zama ɗaya. Ta cewa Muhammadu kar ya zo gidansu. To ta daban, ce daban, wa daban. Amma in ka haɗe su to ya koma tacewa. Me aka tace a cikin bayanin? Ban san wannan abun ba. Allah ya samu dace. Sannan akwai wani sama-sama, ƙasa-ƙasa, fari-fari, baki-baki. An gane abin ko? Jaja-jaja, kore-kore. To duk lokacin da aka rubuta irin wannan kalmomin guda biyu, to akwai ɗan abin da ake ɗorawa a tsakiya, karan ɗori ake ce mashi, shi ke sa kalma ta koma guda ɗaya. An gane? Sama-sama, sama ne, sama-sama sama ne, ƙasa-ƙasa ƙasa ne, fari-fari fari ne. To wannan ɗan karan ɗorin da ake sawa a tsakiya shi yake sawa a san cewa ba wai farin ake nufi tas ba, fari-fari ne. An gane abin? Baki-baki, sai a sa ɗan wannan karan ɗorin. In aka rubuta baki, a sa karan ɗorin, sai a sa a ci balbal. An san a ci balbal? A da ci da balbal kalmomi uku ne, amma sai a sa masu karan ɗori a tsakani, sai suka dunkule, sai suka ba mu sunan wata fitila wadda akan ɗan haska da daddare a gani. An gane abin ko? Juyin mulki, juyi daban, mulki daban. Amma aka ɗan sa karan ɗorin a tsakani, sai ya ba mu wani abu da ake cewa kudita, juyin mulki na soja, an karɓa mulki daga wani zuwa wani abu. An gane maganar? To duk karan ɗorin nan shi ke dunkule. Akwai kalmar wani yadi da ake ce ma tuma ƙasa, tuma ƙasa. Wannan ɗan abin da za a sa na karan ɗori shi yasa abin ya zama. Akwai mota da ake ce mata dafa duka, haka ne? An san dafa duka, Fijo mana. To ai in aka ce dafa duka, dafawa daban, duka kuma daban. Amma da zarar an sa karan ɗorin, to wannan kalmomin sun dunkule sun ba da sunan wata mota da ake kira Fijo. Allah ya samu dace. Na zo ƙarshe, sauran magana biyu. Don a ɗan gane ne da Allah ku yi haƙuri. To da ni da kai, da ni da kai, So da yawa nakan ga mutane suna haɗe shi a wajen rubutu, da daban, ni daban, da daban, kai daban. Kalmomi huɗu ne, an gane? Da, ni, da, kai. Amma in ka haɗe su suka zama da ni a dunkule, da kai a dunkule, to ga ka'idar rubutu ba ka yi daidai ba, sai dai ka raba su kalmomi huɗu: da daban, ni daban, da daban, kai daban. Ba sani ba an fahimci abin. Allah ya samu dace. Sannan sai yawa abu na ƙarshe kuma mai mahimmanci, wajen inda ake rubuta, ake yin rubutu da babban baki. Ba ko ina malam ya ɗan yi magana cewa kar ka zo za ka yi rubutu ka zo ka rubuto duk jawabin da za ka yi cikin babban baki, ba a yin haka. Amma akwai guraren da ake amfani da babban baki, guraren sun kai wajen 40 da wani abu, duk da babban baki ake yi. Amma dai kila in kawo ko da yan guda biyar ko shida ko zuwa 10 ma. Na farko, sunan mutum. Mutum, in dai mutum ne, to kar ka kuskura ka fara rubuta shi da ƙaramin baki, da babban baki ake rubuta shi. Misalin sunan shi Musa, sai ka fara M ɗin wagga, ana muna tare? M ga ta nan yan ƙarama, ga ta nan a sama, ƙaramin baki ne, to ba a yi, sai dai a yi da babban baki. Ga babban bakin nan na Musa, M, an gane? Idan Nasiru ne, kar ka yi shi da ƙaramin N, ka fara shi da babban N, ga shi can a sama, sunan mutum. Sai na biyu, sunan Ubangiji, sunan Allah, an gane abun? Shi ma ba a rubuta shi da ƙaramin baki, da babban baki ake yi. Na gaba, sunan ma'aikata kamar NTA, an gane, ko wata ministry, duk kalmar farko da za ka fara amfani da ita, to da babban baki ake rubuta ta. Ko jami'a ko kwalejin ilimi, wannan sunan farkon, to harafin farko da babban baki ake rubuta shi. Sunayen annabawa da babban baki ake rubuta shi. Sunayen mala'iku da babban baki ake rubuta shi. Sannan yayin da ka kai aya, Musa ya tafi Kano shekaran jiya kuma ba zai dawo ba sai ranar Laraba, ka kai aya, to abin da za ka fara rubutawa na gabansa babban baki ne. Sannan sai ka ce, wai yaushe za ka dawo? Ayar tambaya za ka sa a gurin, haka ne? Yaushe za ka dawo? A rubutunka za ka rubuta ayar tambaya. To daga gaban ayar tambayan nan, abin da zai biyo gaba babban baki ne ake farawa da shi, ba ƙaramin baki ba. Muna tare? Akwai alamar motsin rai, wash, wayyo Allah, na shiga uku. Kana faɗin haka nan, akwai alamar motsin rai, ka ja layi, ka yi ɗigo a ƙasa. To kana wuce nan, idan za ka fara rubutunka, da babban baki za ka yi wannan. Muna tare? To ku yi haƙuri, ba aji muke ba, ɗan ta'aliki ne kawai muka yi. Allah ya saka da alkhairi. Akar makallahu, ni dai kawai na ɗaya karambani na tsalla ma. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun alal mursalin, alhamdulillah. Na to, bismillah.
Akwai tsari na tambayoyi da za su biyo. Akwai jeri na kasidu da ke tahe. Da tun daga kasida ta farko har wannan, duk abin da mutum ke da na tambaya ya rubuta ya aje. Insha Allah kahin tashin mu za a zo a wannan gaba, amma yanzu mu yi ƙoƙari mu rungumi sauran kasidu da ke tahe don mu cika lokaci. To 'yan uwa, a jama'a, a wannan ɗakin taro ko a wannan masallaci, mun dai ji yadda muka ƙaru da wannan kasida ta ƙa'idar rubutu da tantancewa sahihancin labarai kafin a saki abu. Abinda ma ambata ba, Dr. Abdullahi Yunusa lecturer ne, shi na suka ji ya ɓare kamar yana cikin aji yana karantawa, kuma da fatan dukkaninmu nan mun fa'idantu. To a madadin a wanda suka shirya wannan horaswa, wannan taro na ƙara ma juna ilimi, a wannan gaba da muka iso ta wannan kasida da aka gabatar, wadda shi Malam Abubakar Hassan ya gabatar, ni sakataren ƙungiya a jiha Hussein Ramazan shugabanci zama, Dr. Abdullahi Yunusa ya gabatar da taliki, a nan muka kawo ƙarshen wannan kasida da aka gabatar, ƙa'idodi da sahihanci a social media ga duk wani abin da za a yada in hoto in sannan mu kiyaye, munan tahiya ce ta addini, ba ɗaya ba ne da wani ɗan TikTok wanda zai ba da dariya, ko wanda za a gane shi so nawa, ko wanda za a yi abin nan, ba ɗaya muke ba. Mu muna ɗaukar huɗubobi, mahadarori, wa'azozi da nasihohi.
Da makamantan haka. Allah ba mu ikon gyarawa, Allah ba mu ikon kiyayewa. A madadin shi Abubakar Hassan da wanda ya taliki ne da jagoranci zama, Hussein Adamu, sakataren jiha na JIBWIS, nake cewa subhanallahi wa bihamdihi wa subhanaka allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.